Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce zuwa yanzu fiye da mutane 'yan Najeriya sama da 700,000 ne suka amfana da lamunin karatu na NELFUND tun bayan ƙaddamar da shirin. Sojojin Najeriya sun ceto mutane bakwai bayan da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin fatattakar maƙiyan ƙasa da kuma girmama marigayi Gwamna Audu, yayin da wato 'yan bindiga suka sace wata amarya da ƙawayenta a jihar Sokoto. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 9 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 1 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar bayar da lamunin karatu a Najeriya NELFUND ta ce adadin ɗaliban da suka amfana da lamunin karatu tun bayan ƙaddamar da shirin a ranar 24 ga watan Mayun 2024 ya kai 788,947. Wannan na cikin rahoton yau da kullum da hukumar ta fitar a ranar 24 ga watan Nuwamban 2025, wanda kuma ya nuna cewar an karɓi rajistar ɗalibai 1,161,531 masu neman lamunin tun lokacin da aka buɗe shafin yanar gizon shirin. A cewar rahoton, an samu ƙarin masu neman har mutum 4,076 a cikin rana guda, wanda ke wakiltar kaso 0.4 na sabbin ɗalibai da aka samu. Ya zuwa ranar 12 ga watan Nuwamban da muke ciki, wato da ya gabata, an biya jami'o'i da makarantun gaba da sakandare 262 kuɗin karatu da suka kai naira biliyan 82 da miliyan 346 da dubu 711 da 374. An kuma biya ɗalibai kuɗin tallafin yau da kullum da suka kai naira biliyan 58 da miliyan 535 da dubu 760. Jimillar kuɗin da aka raba gaba ɗaya ya kai naira biliyan 140 da wato 140 da miliyan 884 da dubu 471 da 374. NELFUND ta ce wannan ci gaba na daga cikin manyan nasarorin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke wato takawa wajen tallafawa ɗalibai da ƙarfafa ilimi a faɗin ƙasar. Hukumar ta kuma jaddada cewar shirin lamunin zai ci gaba da ba da dama ga ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi domin samun ilimi tare wato ba tare da cikas ba, tare da tabbatar da biyan kuɗin karatun kai tsaye ga makarantun da suka dace. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada cewar dawo da zaman lafiya, ƙarfafa tsaro da faɗaɗa damar tattalin arziki su ne manyan abubuwan da gwamnatinsa ta saka a gaba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka a madashin wato a madadin shugaban ƙasa a lokacin taron tunawa da tsohon gwamnan jihar Kogi marigayi Yarima Abubakar Audu a Lokoja a jiya Lahadi. Tinubu ya ce gwamnatin tarayya ta shirya sosai domin fatattakar dukkanin maƙiyan ƙasa a ko'ina suke domin dawo da zaman lafiya da kowane ɗan Najeriya ke da haƙƙin gadonsa. Ya ce amma ba su yaudari kansu game da ƙalubalen tsaro da matsalolin baya-bayan nan da suka gwada ƙarfin gwiwar wato ƙasar ba. A cewar su, tsaro da walwalar kowanne ɗan Najeriya su ne muhimman abubuwan da gwamnati ta ɗauka matsayin muƙami mai tsarki, domin haka suka ɗauki matakan gaggawa a kai. Tinubu ya jaddada cewar dokar ta ɓaci da aka ayyana kwanan nan kan tsaron ƙasa ba magana ce kawai ta siyasa ba, alama ce ta sabunta niyya wajen ƙara yawan jami'an tsaro, inganta leƙen asiri da aiwatar da muhimman sauye-sauye, ciki har da ƙarfafa yunƙurin kafa 'yan sandan jihohi a matsayin mafita da tafi dacewa ga al'umma wajen magance barazanar cikin gida. Sanarwar da aka yi kwanan nan ta ayyana dokar ta ɓaci kan tsaron ƙasa Tana nuna irin yadda suke ɗaukar wannan ƙalubale. Ba sanarwa ce ta fatar baki ba kawai, sanarwar yaƙi ce da dukkanin nau'o'in rashin tsaro. A wani ɓangaren na wannan mataki, sun fara aiwatar da ƙara ƙarfin rundunonin soji da jami'an tsaro ta fuskar yawan ma'aikata, manyan muƙamai, wato manyan makamai da ƙwarewar leƙen asiri, kuma za su kamo maƙiyan ƙasar su wato a ko'ina suke domin dawo da zaman lafiya da kowane ɗan Najeriya yake da haƙƙin mora. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ƙara ƙaimi a mu'amalar diflomasiyya ta ƙasashen duniya domin gyara labaran ƙarya da ke murguɗa kyakkyawar mu'amala da zaman lafiya da ke tsakanin addinai a Najeriya. Da yake tunawa da gagarumar gudunmawar da marigayi Yarima Abubakar Audu ya bayar, shugaban ya bayyana shi a matsayin ginshiƙi a tafiyar ci gaban dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya ce marigayi Yarima Audu jagora ne mai hangen nesa wanda ya taimaka wajen gina hasashen wato harsashin mulkin jihar Kogi da kuma sauƙaƙawa Najeriya samun kwanciyar hankali a mulkin farar hula. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wata amarya da ƙawayenta a jihar Sokoto. 'Yan bindigan dai sun yi garkuwa da amaryar ne yayin da ya rage sa'o'i kaɗan gabanin ɗaurin aurenta. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen Chacho da ke ƙaramar hukumar Wurno a jihar, inda suka yi garkuwa da amaryar da ƙawayenta da kuma wasu mazauna yankin mutum 18. Daga cikin waɗanda aka sace, mutane uku ne suka samu damar kuɓuta, lamarin da ya faru kwana ɗaya kafin ɗaura auren amaryar. Sanata Ibrahim Lamido mai wakiltar yankin ya tabbatar da haka, inda ya yi kira ga gwamnatin tarayya da jiha da su ƙara wato hoɓɓasa wajen ganin sun kare rayuka da dukiyoyin al'umma. 'Yan bindigan dai sun yi garkuwa da su ne yayin da ake ci gaba da jimamin yadda ake sace ɗalibai a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, wanda hakan ya sa wasu gwamnatocin jihohi suka ɗauki matakin rufe makarantu. A 'yan kwanakin nan dai sha'anin matsalolin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa, wanda gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na ayyana dokar ta ɓaci dangane da matsalar tsaron da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsawon lokaci. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Alhassan Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Almas. A taƙaice mu ne wakilan kamfanin Almas da suke a ƙasar India, to mu ne wakilan su a Najeriya, mu ne muke riƙe da wannan kamfani a Najeriya. Kusan tun shekara 12 muka fara shigo da wannan kaya na Almas saboda nagartarsu da ingancinsu da ƙanshi da suke da su, kalaluwa masu daɗi. Cikin yadda Allah, a yanzu kusan wannan turare namu ya mamaye ko ina a Najeriya har zuwa wasu ƙasashe ma maƙota, abin da ya kama tun daga Chadi, Niger, a Kamaru da Ghana da sauransu. Daga ko'ina ana zuwa a sai kaya a gurinmu. Alhamdulillahi a bisa wannan karɓuwa da muka samu. To kamar inda duk manyan kamfanonuwa suke yi, idan shekara ta zo ana yin trade fair wanda kamfani yake zuwa ya baje kolin kayayyakinsa, wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ya ƙara sani. To mu ma wannan kamfani namu na Almas, cikin ikon Allah mu ma mun shigo wannan layi, mun zo wannan trade fair da ake yi a Kano.
Mun zo mun baje kolin kayayyakinmu kuma mun sauke musu farashi domin kowa da kowa ya samu ya jarraba ya ji irin ingancin wannan kayan namu. Ga sauƙi, ga inganci, ga biyan buƙata.
Mai suna Almas Company, muna sai da turaruka kala-kala, iri-iri. Akwai 6 mil, akwai 25 mil, akwai kuma na tasa. Bayan nan, wannan karan mun zo wannan waje inda ake baje koli, babban layi. Idan ka shigo layi na biyu, sannan rumfa ta biyu ita ma. Sannan bayan nan mun yi discount saboda wannan baje kolin da ake yi, akwai turarrukan da muka yi discount. Sannan bayan wannan baje kolin muna da branches. Babban branch ɗinmu na head office ɗinmu a Kano yake, a kasuwar Sabon Gari. Sannan muna da wasu branches ɗin a wasu garuruwan, kamar muna da shi a Maiduguri, muna da shi a Kaduna, muna da shi a Zaria, muna da shi a Katsina, akwai a Sokoto, muna da shi a Lagos. Babban head office ɗinmu, kamar yadda na ce, a kasuwar Sabon Gari, a ƙofar Milo, layin Ahmad Mai Turare, a nambar shago MB 2A1. Sannan muna ba da sari, sannan muna maraba da masu siyan ɗaɗɗai ko sari. Sannan muna delivery nationwide, ko ina a ƙasar nan kake, hatta wajen ƙasar nan muna tura kaya. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 07078070869, akwai 08038256194.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hajiya Firdausi Hamisu Ɗan Kaka, CEO FDK Global Resources. To jama'a, muna nan fa a filin Trade Fair. Mun kawo muku kaya designers ga su nan. Mun kawo muku food warmers saboda amfanin azumi, ga su nan kala-kala. Wasu ma yau muka samu muka yi launching ɗinsu. Mun kawo muku filasai na shayi kala-kala. Mun kawo muku flask ma dai madaidaita haka dai, daidai yadda kowa zai iya siya. Ga chafing dish saboda amfanin azumi, su ma duk mun kawo muku. To muna fatan za ku fito kwanku da kwarkwatan ku, ku zo wannan guri ku yi mana ciniki. Sannan kuma bayan Trade Fair ma dai muna nan a unguwar da take Court Road. Address ɗinmu Ribadu Road, number 32 Ribadu Road. Muna nan akan titin Ribadu Road, shagon mu yana nan. Insha Allah idan ku zo za ku samu kaya masu inganci da rahusa. Muna ba da kaya akan farashin sari. Sannan kayan mu masu quality ne dai, ba sai mun faɗa muku ba, kun sani dai, wanda suke siya sun sani. Sannan muna da kaya latest wanda ba a ko'ina ake samun su ba. Muna fatan za ku zo ku yi mana ciniki. Sannan muna da delivery ko ina, ƙasashe ƙasashe, ba wai iya Najeriya muka tsaya ba. Yawwa, maƙotanmu muna tuttura musu kaya ko ina, kamar irin su Nijar, Mali, Ghana, Kwatano, Cameroon, duk dai ko ina haka dai maƙotanmu muna tura musu kaya insha Allah, kuma cikin aminci kaya na zuwa cikin kwanciyar hankali. Lambar wayar mu da za ku same mu ta WhatsApp 08037012622. Insha Allah ku taɓa mu ta WhatsApp za ku same mu, za ku samu kayan mu masu inganci da rahusa. Sannan kayan mu ba a ko'ina ake samun su ba. Kaya ne na 'yan gayu sosai, kuma muna da na 'yan madaidaita ma, duk za ku same su da inganci da rahusa insha Allah akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum mutanen duniya gaba ɗaya, mutanen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunana Hajiya Firdausu matar da ta Muhammad Sudan. Na kawo sirrika kala daban-daban da ba zan bayyana ba, sai dai kun zo ƙafa da ƙafa. Ina nan a cikin Trade Fair wadda take ci a yanzu a Kano. Na kawo wani antu ba a sha sai bayan shekara ɗaya, yana inganta soyayya da mai gidanki. Na kawo tabaje mai yasin, na kawo ni'imatin zau na sa mace da mai gaba, na kawo gumbar nonon raƙumi, na kawo zuma, na kawo sabulun muski, na kawo turaren wuta mai haɗi 61, yana sa ɗaki ƙamshi, mai gidanki insha Allah zai ƙara ƙaunar ki gaba ɗaya. Na kawo na farin jini da na kwarjini da na ɗaukaka. Na kawo sirri, sirrin nan dai da ba zan bayyana shi ba sai kun zo, da humra ta mara ta ɗaukar hankalin mai gida. Ku same ni a Trade Fair wadda take ci a yanzu. In kin shigo hall, hannunki na dama, in kin shigo hall, ina nan a kusa da gwangwani.
Kamfanin gwangwani. Sai kun zo. Ga lambar waya ta shine 070 44 40 44 03. A zo a kwashi garaɓasa da shawa da ta gyara fuska, akwai turmus na gyara jiki gaba ɗaya. Sai kun zo, ina muku fatan alkhairi, a garzayo a kwashi wannan garaɓasar da na kawo.
Zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rahotannin da ke samun mu a yanzu yanzun nan, wasu 'yan bindiga wato sun kai hari unguwar Tsamiya da Daɓawa da ke ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigan sun yi garkuwa da mutane 25 mazauna garin tare da jikkata mutane biyu. Lamarin dai ya faru ƙasa da sa'o'i 24 da aka kai makamancin harin a ƙauyen 'Yan Kamai da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa, wanda aka yi garkuwa da sama da mutane 10. A sakamakon hare-haren da ake samu a wasu ƙauyuka da ke iyaka da jihar Katsina, wasu mutane sun fara gudun hijira tare da barin gidajensu a jihar. Ko a harin da aka kai jiya, sai da kakakin 'yan sanda a jihar Kano ya tabbatar da faruwar haka. Sai dai da aka tuntuɓe shi dangane da sabon harin da aka kai a ƙaramar hukumar Shanono, bai ce uffam a dangane da harin ba. A nan kuma jami'an sojin Najeriya sun tabbatar da kuɓutar da wato mutane waɗanda aka yi garkuwa da su su bakwai a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano. Sojojin sun kuɓutar da mutanen ne bayan harin da aka kai a ranar Asabar da daddare wayewar garin jiya Lahadi a ƙauyen 'Yan Kamai da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar. Sojojin Operation Mesa na uku tare da goyon bayan rundunar sojin sama da 'yan sanda sun suka ceci mutanen daga wajen 'yan bindiga bayan harin da aka kai. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a Kaftin Babatunde Zubairu ya fitar, ya bayyana cewar lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na daren ranar 29 ga watan Nuwamba, lokacin da rundunar take samun kiraye-kirayen gaggawa kan harin 'yan bindiga a yankin. Sanarwar ta ce sojojin sun isa wurin cikin gaggawa, inda suka yi artabu da 'yan bindigar suka kuma samu nasarar ceto waɗanda aka sace. Sojojin sun bi sawun 'yan bindigar zuwa hanyar Rimaye, inda suka buɗe musu wuta tare da ƙoƙarin daƙile harin. Sanarwar ta ce 'yan bindigar sun tsere zuwa yankin Kankiya a jihar Katsina, kuma jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano inda suke. Kwamandan runduna ta uku ya yaba wa ƙwazon jami'an sojin yadda suka ɗauki mataki cikin gaggawa, ya kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da bayanan wato sahihan bayanai da za su taimakawa ayyukan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Daga jihar Kogi kuwa, hukumomi sun tabbatar da cewar wasu 'yan bindiga sun kai hari wata coci a jihar, inda suka yi awon gaba da masu bauta da dama, ciki har da fasto da matarsa, a safiyar jiya Lahadi. Maharan sun kai harin ne a sabuwar cocin Cherubim da kuma wato da ke Ejiba, wani ƙauye a ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma, inda suka fara harbe-harbe suka sa wato jama'ar cocin suka fara gudun tsira. Har zuwa yanzu dai hukumomi na ƙoƙarin tantance adadin mutanen da aka sace. Rahotanni sun ce daga cikin mutanen da aka sace akwai wani fasto har ma da matarsa. Wannan dai na zuwa ne bayan wani hari da aka kai coci a jihar Kwara, inda aka yi garkuwa da mutane har ma da masu bauta a cocin. Gwamnatin tarayya dai ta sanya dokar ta ɓaci domin ganin ta dawo da zaman lafiya tare da magance hare-haren 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, inda na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.